Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da shan ruwa, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, ina tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, barkamu da shan ruwa.
Yau a jihar Kano an waye gari da Majalisar Dokokin Kano ta fara wani yunƙuri domin tsige mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Abdulsalam Gwarzo.
Kwamar Aminu Abdulsalam ɗin, kasan har yanzu yana jam'iyyar NNPP da aka zaɓe su tare da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, duk da cewa ana ta ci gaba da kiraye-kirayen a tsige shi ɗin tun bayan sauyin shekar da shi gwamnan yayi da wasu 'yan majalisar tarayya da na jiha da sanatoci zuwa jam'iyyar APC.
Wannan turka-turka yau ta taso a zauren majalisar dokokin jihar Kano, inda shugaban masu rinjaye na majalisar, Lawan Hassan, ne ya gabatar da ƙudurin tsige mataimakin gwamnan kan zarge-zargen da suka hada da almundahanar kuɗaɗe lokacin da yake shugabantar wasu hukumomin gwamnati.
Hakan ya biyo bayan waɗannan zarge-zarge da suka biyo baya, wanda ake ganin kaso mai yawa na 'yan majalisun sun amince da wannan shiri na ƙaddamar da bincike kan waccan zarge-zarge da ake masa, na fara bincike tare da neman ya zo ya kare kansa a gaban majalisar.
Inda majalisar ta bashi wa'adin mako 2 domin ya zo ya kare kansa a gaban zauren majalisar dokokin ta jihar Kano. Idan dai mai sauraro bai manta ba, a watan Janairu ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da sauya shekarsa zuwa jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC, a matakin tarayya daga jam'iyyar NNPP, wanda ya lashe zaɓe a ƙarƙashinta a shekara ta 2023.
Kasan hakan ya biyo bayan yadda aka shiga takun saƙa tun bayan da ake zargin cewa shi gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sauya sheƙa ba tare da mataimakin nasa ba, abin da ya haifar da rarrabuwar kai irin ta siyasa, musamman kasancewar gwamnan ya tafi da da yawa daga cikin 'yan majalisar jiha ɗin. Kasan kuma a gefe guda wasu na ganin duk waɗannan abubuwa sun biyo bayan kallon siyasa kawai da ake gani da kuma bambancin jam'iyya na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ita majalisa take so ta kammala aikin tsige shi to mataimakin gwamnan, duk da cewa har yanzu yana jam'iyyar NNPP.
To Nura, idan dai baka manta ba, koda a nan jihar Jigawa a makon nan ne aka zaɓi sabon shugaban jam'iyyar APC a matakin jihar Jigawa.
Wanda ya biyo bayan kammala zaɓuka na mazaɓu da na ƙananan hukumomi da jam'iyyar ta yi, wanda kuma a farkon makon nan ne aka gudanar da wannan zaɓe ga su sabbin shugabanni a matakin jiha, wanda har ya ba da dama ga jagorori da su shugabannin ci gaba da godiya, musamman ya ba gwamna Malam Umar Namadi.
Daga ƙaramar hukumar Ringim akwai Tijjani TJ Ringim da ke miƙa godiya da kuma taya murna a madadin wani jagoran jam'iyyar APC a waccan ƙaramar hukuma.
A madadin mai girma Honorable Abdulkadir Sa'idu Kale, muna gode wa mai girma gwamnanmu na jihar Jigawa, Dr. Malam Umar Namadi Dan Modi. Wannan zaɓen da aka yi wa mai girma shugaban jam'iyya MK, wannan ita ta nuna al'ummar jihar Jigawa a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Malam Umar Namadi Dan Modi, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, kuma ana yin demokuraɗiyya daidai da zamani. Mai girma gwamna, shugabancin da aka zaɓi mai girma MK shugaban jam'iyya, wannan ita ta nuna cewar tabbas demokuraɗiyya ake yi a jihar Jigawa, kuma duk wani mukami na kujerun madafin iko yanzu mun tabbatar za a ɗora ƙwarya a gurbinta, domin ka ɗauko mutum ɗan siyasa na gidi irin mai girma MK ya zama shine shugaban jam'iyya. Wallahi na yi imani da Allah, duk kujerar da take da matsala aka tura waɗanda ba su iya wakilci ba a matakin majalisar ƙasa da majalisar jiha da ciyamomi da kansiloli ma da sanatoci, to na yi imani da Allah za a karkaɗe ta, a girgije ta, a gyara. Shi yasa muke roƙon Allah subhanahu wata'ala, takara ta miga da Jahun, Allah ya tabbatar wa da mai girma Honorable Abdulkadir Sa'idu Kale, duba da irin yadda yake rage wa mai girma gwamna aiki. Shi kansa mai girma speaker Honorable Haruna Dangyatin, shi kansa yana alfahari da mutane irin su Abdulkadir Sa'idu Kale, duba da suna iya shiga cikin matsalolin mutane, kama makarantu, kama harkar lafiya, islamiyya, makarantun allo, duk suna iya zuwa su shiga cikin al'amuran mutane su taimake su. Ita kanta harkar azumin nan da muke ciki a cikin wata mai alfarma, mai girma Abdulkadir Sa'idu Kale ya fitar da abubuwa, an taimaki 'yan jam'iyya, an taimaki shugabannin jam'iyya, an taimaki malamai, an taimaki duk wanda ya kamata a taimaka, kuma ana kan yi. Mutane irin su Dr. Musa Adamu Majiya Fonda, a ƙara matso da su cikin gwamnati. Muna.
Roƙo mai girma Sifika Haruna Ɗan Gyatan a ƙara ba su dama su ci gaba da ba da shawarwari na alkhairi. Muna gode maka, mai girma gwamna.
Tijjani TJ Ringim kenan, guda daga cikin shuhada'un jam'iyyar APC daga yankin Jigawa Arewa maso Yamma. Akwai Comrade Suleiman S. Fulani Katanga.
Wanda shi ma daga ƙaramar hukumar Kyawun ya zo yana miƙa saƙonni na wasu daga cikin jagororin jam'iyyar APC.
Da ya bamu wannan jajirtaccen shugaban jam'iyya, mutumin da yake ƙaunar al'ummar Jigawa, al'ummar Jigawa suke ƙaunarsa, kuma Allah ya tabbatar mana da shi a matsayin shugaban jam'iyya. Wannan saƙo ne daga gurin Honorable wato Dr. Halima Suleiman Zakar, saƙo ne daga gurin wato mai girma Honorable Adamu Yahaya Kaɗanya, saƙo ne daga gurin mai girma shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Kyawa. Wannan nagartattun mutanen da na faɗa a jihar Jigawa kowa ya san su, kuma mutane ne da suke tiya 'yan Jigawa farin cikin samun wannan nasara, domin nasara ce ta 'yan Jigawa ba iya ta mutum ɗaya ba, domin Allah ya kawo mu gabar da muke ganin an ajiye ƙwarya a gurbinta. Wannan bawan Allah muna taya shi murna, Allah ya taya shi riƙon wannan kujera da Allah ya bashi.
To amma Suleiman, wannan kujera da mukamin da aka bashi, kana ga ta yaya al'ummar jihar Jigawa za su amfana?
Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. Mu wannan juma'ar tun ranar Litinin muka gane ta. Saboda ai kamar yadda ka sani, halin mutum sabulun wankansa, Basiru. Duk abin da ka sani a rayuwar duniya, in za ka yi magana akan mutum kai masa adalci. Ai akwai nagartattun mutane, mutanen kirki waɗanda suke ƙaunar al'ummar jihar Jigawa, akwai mutanen da suke son ci gaban Jigawa, akwai mutanen da suke son yanzu a karamar hukumar Kiyawa ka ɗauko Honorable Adamu Yahaya kaɗan ya ce wannan bawan Allah yan Kiyawa wasa sansa. Halin na gaya maka, halin mutum sabulun wankansa. Muna yaba mai girma shugaban jam'iyyar APC na Kiyawa Local Government sakamakon wannan murna da ya ce wannan shugaban jam'iyya namu na jiha. Mu fa duk abin da gwamna ya ce mana wannan abin shine, mu mun san gwamna ba zai cuce mu ba. Mu mun yadda yan Jigawa a matsayin gwamnan jihar Jigawa yana son mu. A wannan gabar muke addu'ar wannan bawan Allah, muna so Allah ya sa ya zama dan majalisar jiha a Kiyawa, Honorable Adamu Yahaya kaɗan, domin mutumin ne mai son al'umma, mai ƙaunar mutane, mai son ci gaban jihar Jigawa, mai son al'ummar mu Jigawa, kuma mai ƙaunar mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da Dr. Halima Suleiman Zakar a matsayin sanatar Jigawa Central. Mai girma gwamna, mu ne muka fata alkhairi.
Kwamar Suleiman S. Fulani Katanga kenan.
To Nura, tunda muna batun zaɓen shugaban jam'iyyar APC a nan jihar Jigawa, da haka mu koma zaɓe na ƙungiyar masu buƙata ta musamman da aka yi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, inda aka zaɓi Gambo Rizi shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman ɗin ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Inda har ma bayan zaɓen nashi ya gabatar da jawabi kamar yadda aka saba duk gudanar da irin waɗannan zaɓuka.
Mun godiya da gwamna na Dan Modi da kuma Bala Ibrahim Manza da kuma kai gwamnan matasa Bashir Mango, saboda abubuwa da kake mana alkhairi tun ba zuwa mu mun san wannan, kuma ba mu kaɗai mu masu buƙatar musamman ba, al'umma annabi masu tabbatar kai kana baki ƙoƙarin ka. Matasa a garin da kai suke yi, kowa zai ce na gwamnan matasa ba da kuma saboda gudunmawar ka ba, kuma tun da can ma kai mai abu ne akan harkokin al'umma. Muna godiya ga mai gida Magaji Da'u, ba da kuma saboda yana ɗaya daga cikin mutumin da ya nuna dan jama'ar ke yi. Ni din na ka gani na daga 1,000 abin da ya kai 500,000 ce in zai farka ka in zan warke zai biya. So uku yana kai na asibiti lokacin ma fa bai ci zaɓe ba. To wannan ba Allah mai za a ce muku, ba abin da a ce muku sai godiya. Kai Bahir Mango, sai dai Allah saka ma da alkhairi. Abubuwan da ke mana alkhairi Allah saka mu, kuma duk lokacin da muka zauna mu ne muku addu'a da fatan alkhairi, ba da kuma saboda duk mutumin da aka ce wannan masoyin manzo Allah bai taɓa ba, bai taɓa haka ba. Yawa da mun ka ta da ka kidar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma ta nan suka san ka, ka san jama'a, kuma har yau kai baban yara tun malami ne na makaranta. Eh, inda aka yi tarka umma dai ka taimaka al'umma, ka yi taimakon da har abada ba za mu da kai ba, ka yi abin da zaka tsinta a lahira. Yawa, saboda haka a matsayin malami ya wuce abin nan. Saboda haka ba mu da mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka mana kai. Jiha ya kamata ta duba irin ku idan abu ya tashi na al'umma, ya kamata su ringa duba irin ku masu amana su danka muku, sai rijiya ta ba da ruwa guga ya hana.
To bayan kammala jawabin shugaba, sai kuma shugabar mata ta ƙungiyar masu buƙata ta musamman ɗin, Nafisa Woman Leader Gambara.
Wadda ita ma ta gabatar da jawabi musamman ayyukan da za su mai da hankali da ma abubuwan da suka shafi wannan ƙungiya.
Gwamnan matasa Alhaji Muhammadu Bashir, Allah saka maka da alkhairi a maimakon alkhairin da kake mana.
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka ka akan abin da kake nema. Addu'ar mu ta ranar Asabar kullum muka zauna ina tara jama'ata muna sa ka a ciki, kai ne na farko. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Muna miƙa godiyar mu da Umar Namadi Dan Moɗi. Allah ya biya shi, Allah ya ƙara dubar mu a kansa. Allah kuma ya ƙara biya mana buƙatunmu, abin da muke nema Allah ya bamu, abin da jama'ar Annabi suke nema Allah Ubangiji ya ɗaukaka mu a kansu. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka jama'ar mu, wanne yake buƙata ya tallafa mana, Ubangiji Allah ya ƙara buɗa masa.
To Nura, a wajen zaɓen shugabannin ƙungiyar masu buƙata ta musamman ɗin akwai sarkin makafi na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda shi kuma ya magantu dangane da bakuncin Bashir Ibrahim Mango a matsayin babban bako yayin rantsar da waɗannan sabbin shugabanni na ƙungiyar masu buƙata ta musamman.
Kasan ɗaya ne daga cikin jagororin 'yan siyasa da ke shiga lamuran masu buƙata ta musamman, musamman kasancewarsa ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin jihar Jigawa.
Ga sarkin makafin Birnin Kudu Muhammad Hambali.
Muna kira ga gwamnan matasa, ga dukkan mutumin da yake yi ya haƙuri, ya ci gaba da haƙuri. Dukkan wanne ya zauna da mutane, yake tare da mutane, zai ga masu sansa, zai kuma ga mai sansa, zai samu masu hasadarsa. To kar ka biya ta mahasadan, su ma bi su naka ne. In aka auna wata ma da yake haske, wani baya son haskensa. Muna kira ga gwamnan matasa ya miƙa kukanmu ga gwamna Umar na Dan Moɗi, ya miƙa kukanmu ga wannan gwamna mai adalci, mai farin jini, mai tallafi, mai wa kowa alkhairi, a ya duba kokenmu ga abubuwan nan da ake. An ce ana ciyarwa a wannan wata na azumi, amma ɓangaren mu dai, mu dai to ba mu ga ana yi ba. Eh, ba mu ga ana yi ba. Ya dace a ce mu ma kuma a matsayin mu na masu ƙaramin ƙarfi, na masu buƙata ta musamman, a ce duk mun san ana yi, amma a ce shugabanninmu mu ba mu san ana yi ba, ballantana na ƙasa da mu. Saboda haka muna kira kuma ga wannan gwamnan matasa, ka yi mana kira ga wasu abubuwa da suka yi su wannan aka yi mana alkawarin cewar za a cika ce mana kuɗi ya zama 10,000. An ce an cike, amma an ce an cike din har yanzu ba mu gam cikewar ba, tunda a wannan karan ma 8,000 8,000 muka gani.
Bayan jawabin nasa sai kamar yadda muka faɗa, jami'i a gwamnati mai taimaki ga gwamnan jihar Jigawa kan harkokin ilimi mai zurfi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda muka ambata cewa yana ɗaya daga cikin masu shiga lamuran masu buƙata ta musamman, ba ma a ƙaramar hukumar ba ma a jihar Jigawa, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, shi ma ya yi jawabi a yayin wannan taro.
Da na ga mai girma sarkin makafin Birnin Kudu da ahalinsa a tare a wannan guri mai tarin albarka, sai na ji daɗi ne, murna ne, farin ciki. Kuma a jawabinsa da na ji daɗi irin jawabin da ya yi, musamman nasiha da yake min ta cewa in yi haƙuri da abubuwan da ake yi, domin sarki in ka duba tarihi, ma'aikin Allah an haife shi a Maka, amma saboda ƙiyayyar ƴan uwa da waɗanda ba sa son sa, ƴan uwansa ne ba sa son sa, ma'aikin Allah haka yi hijira daga Maka ya tafi Madina. To saboda haka ita ƙiyayya duwar ga anewa maɗaukaki ake wa, ba a yi wa mutumin banza ƙiyayya. Wannan abubuwan da muke, sarki, ba za mu fasa ba. Mun dinga yin wannan abin kenan wallahi har da mutuwa. Wallahi sarki, ko da gwamnati sarki ko ba gwamnati, wallahi ba za mu dina ba. Ballantana gwamnati ne mana addu'a tana sa mana albarka. Kuma Allah ya taimaki Malam Umar da Dan Modi FCE. Ubangiji Allah ya ganar da mutanen da ya kamata su taimake mu su taimake mu. Waɗanda ya kamata su tallafa mana, Allah ba su ikon tallafa mana. Domin in sun tallafa kansu suka tallafawa, idan ba su tallafa ma kansu suka yi wa. Mu dai ba za mu fasa abin da muke ba, domin Allah shine mai yi, sai ana raya ake yi. Tunda Allah ya saukar da kullu nafsin za'iqatul maut, kowa tafiya zai yi. Wallahi kwara ka shuka abin kirkan ka tafi, domin mutuwa ba ta shawara da kai ba. Duk hasada ka, duk bakin cikin ka, duk kyashin ka, wallahi lokacin kan yi tafiya za ka yi. Mulki kuma na Allah ne, iya ba wanda ya so, iya karɓa kuma daga hannun wanda. Sun da haka wannan sarki a cikin da addu'a, ba za mu fasa abin da muke ba, mun dinga yi kenan. Da wannan dama zan yi amfani da wannan dama, kiran da kuka yi Allah ya sa gwamna ya duba ya ci gaba da taimaka muku. Kuma ni ma insha Allah kamar da ku zo gurin, ga kayan abinci nan zan danka a hannun sarki, ku je ku rarraba mutanen ku, a ci gaba da addu'a a wannan wata mai dimbin alkhairi. Ubangiji Allah ya tallafa mana, Allah ya wuce mana gaba, a je a dafa a sha wannan.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan mai lakabin gwamnan matasa. Nura, da haka mu je karamar hukumar Ringim domin ɗauko kalaman dattijo Abdullahi Mu'azu Fashe wanda ke ba gwamnan jihar Jigawa.
Ba guda daga cikin kwamishinoni da ya ce yana ba da gudunmawa wajen ci gaban wannan gwamnati da ma ayyukan da ya shafi jam'iyyar APC.
Na zo in yaba mai girma gwamna game da ciyarwar azumi da ake yi a faɗin jihar Jigawa, wadda al'umma gaskiya suna jin murna, suna yin murna kuma suna alashi albarka, suna ƙara addu'a. Wannan addu'ar bi iznillahi karɓaɓɓiya ce.
Akwai ƙorafe-ƙorafe maganar ciyarwar nan, akwai inda sun ce da ana yi, yanzu kuma duk an caccanja.
Ba canza aka yi ba, an mai da abin santa santa. Watakila mai faɗar haka bai san santar da aka haɗa su aka kai su ba, amma da zai tambaya za a ce yanzu wannan gurin suna santa kaza. Don haka wannan abin da ake ba shi da masuka, sai dai ka san duk inda ka kai da abu to ne sai ya ce baka yi masa daidai ba. Amma dai mu kam falillahi hamdu mun gamsu da yadda abubuwan aka tsara shi. Mai girma sanatan Jigawa ta Arewa na da, Dr. Ɗanladi Abdullahi Sankara, damuna baki mugunta, damo sarkin hau kawai ta raba ka da kowa.
Wannan kirarin na mene?
Nasa ne wanda ya cancanta kuma a yi masa.
Da aka yi mai ko da za a yi?
Da abubuwan da ya a baya, ba an ce tuna bahi ne roƙo ba, kuma da tsohuwar zuma ake magani ba da sabuwa ba. Wannan shine dalilin da aka yi wannan kirari. Sannan na uku, ina so in magana akan jigajigan da suka riƙe wa gwamna ƙaramar hukumar Ringim a yanzu. Na farko dai akwai Honorable Dadi Ringin, ya riƙe wa gwamna matasa a ƙaramar hukumar Ringim domin ya musu tagomashi fiye da yadda mutum baya tsammani. Na biyu kuma akwai dattijan matashi, kwamishinan gona Alhaji Muttaka Namadi, shi kuma ya haɗa da matasan da dattawan da 'yan jam'iyya, babu wanda tagomashinsa bai taɓa ba.
Dattijo Abdullahi Fashe Ringim kenan.
Kasan yayin da wasu ke godiya da abin da suka gani na yabo, su kuwa wasu kokawa suke, kamar yadda tsohuwar shugabar mata ta jam'iyyar APC Adama Kwadiya ke kokawa da rashin samun ayyukan ci gaba a yankin su.
Inda aka kafa tsintsiya ba mu taɓa morar roman demokaradiyya ba. To meye morar roman demokaradiyya? Na farko a yi empowerment ɗin 'yan garin, na biyu a yi musu tallafi, na uku a ba su appointment. To amma daga cikin wannan garin digacin Kwadiya gaba ɗaya ba wanda aka cire wani empowerment ko wani appointment ko wani a haka tallafi aka wa wannan ɗinsa, ba wanda ya tun daga fara kafuwar gwamnatin tsintsiya, akalla dai ina jin shekara 11 kenan, ba wani ɗan Kwadiya da ya mori roman demokaradiyya. Saboda haka nake zuwa na biyo mai girma gwamna shawari, ba umarni ba, idan da hali a kira a gyara, domin duk inda aka ce shaida wuro a yi mau da gida a yi babban gida, duk inda mai kaiwa da ƙarin biransa yake ai he an yi zaɓe da adadai. Kuma duk sau mutum ya zama algon ciyaman she an yi zaɓe tukunne ya zama algon ciyama. Duk da ba allakin kowa bane, ina tunanin yan bakan yanayin yankinmu ne suke da wannan allaki, ba za su yi tallan damuwar da take yankin su ba, dai ka ji suna wani tallan ɗan takara daban, wani ma ɗan takaran ba ɗan takara bane, ɗan takara ne. Yanzu ka duba tsakaninmu da Daji ba bayan garinmu, billahi lazi so za ake ce ma kwanar tafi da farinka, ba ranar da za a wayi gari ba a yi asidan a wannan hanyar tsakaninmu da Jiba ba. Ta wannan ciyarwar azumin ma na farko ba a yi ko ɗaya a fadar sarkin Kwadiya, kawai a ijiye akwatuna a ce a cika da gurɗu shine iya aikin matan garin ko iya aikin mutanen garin. Ga rahin tsaro da yake damun mu, yau a sace tumakin waccar, gobe a sace tumakin waccar. Duk matar da aka sace wa tumaki, wallahi waye gari ba za ka kiranta a akwati ka zo ta dangwala ma ƙuri'a. Zaben bai mata amfani ba, bata samu tsaro ba.
Adama Kwaɗiya kenan, tsohon shugabar mata ta jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dutse. Shi kuwa Murtala a fafata daga ƙaramar hukumar Gwaram yaba yake kan ciyarwar wannan azumi da
Wannan wata mai alfarma na Ramadan, wannan ciyarwa da ake yi, don haka na zo ne masa godiya domin abubuwa suna yin yadda ya kamata mu da faɗin karamar hukumar Gwaram. Don haka muna masa godiya, Allah saka da alkhairi. Na biyu kuma akwai Awalu Disan Kara, shi ma a ɓangaren wannan harkoki na ciyarwa, Ubangiji Allah saka masa da alkhairi da dukkanin irin abubuwan da ake yi. Sakamakon duk abubuwan da ake na ciyar wannan alkhairi ne kawai yake ƙara shigo mana cikin faɗin jihar Jigawa, domin sadaka ce mai muhimmanci kuma mutanen da ake musu kuma suna jin daɗi.
To me za ka ce dangane da jagororin harkar abinci a wannan karamar hukuma ta Gwaram?
To jagoran wannan abinci na wannan karamar hukumar Gwaram, kaman kwanaki da tsofan shugaban karamar hukuma, sabon kwamishina na karamar hukumar Gwaram, Professor Abdulrahman Salim Lawan ya zo, sun zo su da shi da DG da wasu daga cikin manyan cabinet bayan zuwan 'yan Su sun zo sun investigation, sun duba ko ina akan harkokin abinci, sun ga kuma irin abubuwan da ya dace da kuma abubuwan da ya kamata na shawari, su ba da shawari kuma wanda aka yi shi a daidai take masu ke nuna suke yaba mutane. Shugabanmu na karamar hukumar Gwaram na ciyarwa, Murtala Babbakila, to shi ma abin da yake, Ubangiji Allah sa kamar da alkhairi, domin tun da muke wannan harka ba mu taɓa samun matsala akan kuɗi ko akan kayan aiki ko kuma akan yanayi da zai zo ya karanta duk abin da aka sanar da shi, sako yana zuwa mana, don ba mu taɓa samun matsala da shi ba. Shi ma sai dai godiya, kuma muna ba da shawara mai girma Awwalu Di Sankara shi ma kansa ya daure ya ƙara riƙe Allah Murtala Babbakila.
Murtala a fafata ƙaramar hukumar Gwaram kenan. Mu sake koma yankin Jigawa Arewa maso yamma domin ɗauko kalaman tsohon kansilan mazaɓar Ajara, Honorable Sayyidi Kokoci.
Wanda shi kuma ya shigo wannan shiri yana yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ɗanmodi.
Ina yaba mai girma gwamna Malam Umar Namadi yadda ya haɗa kan jihar Jigawa wajen shugabanci ko congress da aka yi na jiha da na ƙananan hukumomi da na mazaɓu. Muna yi wa mai girma gwamna fatan alkhairi da fatan Ubangiji Allah ya sake haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC a kowane mataki.
Kamar wani na cewa akwai waɗanda ba a gaskocin su ba, musamman 'yan tafiya tsoci, har yanzu ana ji ba kwa ba magana kansu.
To gaskiya ne, dama ce ba su samu dama sun zo ba, amma dai mu mun san cewa mai girma gwamna ya yi abin da ya dace, domin ka ɗauko mai kuɗi MK ka ba shi shugabancin jam'iyyar APC. Ni na tabbatar an ajiye ƙwarya a gurbinta, kuma MK zai ɗinke barakar jam'iyyar APC, domin gogaggen ɗan siyasa ne, gogaggen direba ne, ya san kwana, ya san inda rami yake, ya san inda zai tafi ya tuka jam'iyyar APC kamar yadda mai girma gwamna yake tuka jam'iyya kuma yake tuka mulkinsa cikin nutsuwa da
Kamar dai kuna ganin ba ƙorafi kenan.
Mu dai ba ƙorafi, kuma mai ƙorafin ma muna jan hankalinsa da ya yi haƙuri. Tsarin gwamnati na Allah ne, tsarin gwamnati abin da Allah ya so shi yake tsarawa. Jam'iyyar APC nan dai guda ɗaya ce a kowane mataki. Muna bawa duk wanda wannan zaɓe na shugabancin jam'iyyar APC na jihar Jigawa bai masa daɗi ba a ƙarƙashin jagorancin MK ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar sojojin baka na Jigawa North, Honorable Sayyidi Kokoci, akan ci gaban da aka samu a jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi.
Honorable Sayyidi Kokoci kenan.
Shi kuwa kalaman matashi Yunusa Soja, Sardaunan matasa daga nan ƙaramar hukumar Dutse, ta ake cewa al'ummar shiyar Jigawa ta tsakiya sun jefa sun tafe sakamakon fitowar ɗan kwali tsakanin rauna Halima Suleiman Zakar.
A madadina da ƙungiyarmu Dr. Halima Mobilization Team, muna sanar da al'umma cewar wannan fiya mun shirya ta domin mu fara shiga lungu da saƙo wajen wayar da kan al'umma kuma jawo ra'ayin mutane akan wannan tafiya. Ita ce tafiyar da ta dace da a matsayinmu na masu kishin wannan yanki, sakamakon irin abubuwan da wannan baiwar Allah take yi ba dare ba rana ba rani babu damina. Saboda idan ka tsaya ka duba gani a shekarun baya da suka gabata, wannan baiwar Allah ta zo masu yawan gaske wanda ta kawo domin a je a gyara zaizayar ƙasa a ciki da lungun wannan shiya ta Jigawa Central.
Amma ba buƙata bace a matsayin mai neman kujera a nan gaba?
A'a, to ai in ma da buƙatar, ina so ka gane buƙatar maje haji sallah. Wanda ko kai dan lada kake yin sallah kuma amfanin zunubi. Bayan kuma wannan, in buƙata ce, su waɗanda suke da buƙatar ko buƙatar su ta biya, me suka mana da zamu duba mu yi alƙalanci da shi? Yanzu misali sanatan da yake kai yanzu, ai buƙatar su ta biya, me zamu nuna da shi mu yi koyi da shi?
Kana jam'iyyar da ba tashi ba, ina zaka san me yake?
Idan akwai wani abu na huɓɓasa da wannan sanatan yake yi, za mu gani, al'umma za su faɗa. Kana ina wannan baiwar Allah ta ɗau matasa sama da mutum 41 ta sama musu aiki na dindindin a parastatus na gwamnati a cikin wannan ƙadamin da ake ciki.
Kamar kana ƙoƙarin nuna cewa damar da take nema ta samu za ta ruɓanya abubuwan da
Za ta ruɓanya. Mutumin da baka ɗauko dama a gwamnati ka bashi ba, ya zo yake maka irin wannan abuwa, to ina ga ka ɗau damar ka bashi? Saboda haka shi yasa nake gaya maka wannan karan a Jigawa Santarar ba maganar a mana ture kaza a ɗebe kwai. Magana muke na mun san abin da muke yi, kuma in Allah ya yarda za mu zaɓo wa kanmu wakiliya ta gari wacce idan ta tashi a Abuja ta san menene motion, ta san yadda ake kawo motion, yadda ake motion, kuma ta san menene matsalar al'ummar da ta fito za ta wakilta.
Sardaunan matasan jam'iyyar APC kenan, Yunusa Soja.
To Nura, ina gani da haka zan barka da masu sauraro.
To masu sauraro, a madadin abokan aiki, musamman Muhammad Aminu Umar Shuwajo da Basir Ibrahim Garu da muka kasance da shi, sai injinin da ke kula da na'ura da jami'in da ya sa da mu da ku, Nura Garba sunana nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.